Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 26. Ita ce ta fara ganinsa. Cikin mamaki mai tsananin gaske da tsoro ta ce, "Ya salam, me yake faruwa a nan?" Juyowa ya jin muryarta da ta sauka kunnensa kamar ta mamin Sa'ada. Fararen idanuwansa da suka sauya saboda rashin bacci da damuwa da ciwo, ya zuba mata gabaki ɗaya ya kalli fuskarta da take fresh, saboda tashinta kenan daga bacci. Ɗauke idanuwansa ya daga kanta saboda aƙidarsa ta rashin kallo, musamman ita da kayanta kusan koyaushe hakan suke. Juyawa zai wuce sai ya dakata cak tare da juyowa. Da muryarsa mai taushi da natsuwa ya ce, "You are?" Wani kallo ta masa tana mamakin shi ɗin waye da zai shigo har ciki, bayan ba kowa momin ke shigowa da shi ba. Rashin amsar ta ya sa ya juya zai wuce. Kamar daga sama ya ji ita ma kai tsaye cikin muryarta mai rashin hayaniya ta ce, "Amal Idon Naira." Cak ya dakata daga fitar da yake dab da yi. Bai juyo ba bai kuma tafi ba sai da ya gama juya muryarta cikin ransa da ke masa sautin muryar maminsa. Kenan dai ita ma 'yar maminsa ce. Wucewa ya ba tare da ya juyo ba. Yana fitowa harabar gidan Malam Rabi'u da zuwa lokacin ya gama sadakarwa tun daga su da kwana gidan Idon Naira. Ya taso ya buɗe masa ƙofar mota suka yi rufa suka fice daga gidan. Suna fita abin mamaki sai ga wasu 'yan jarida biyu suna bin motarsu da hotuna. Gudu Malam Rabi'u ya ƙara wa motar suna barin Ikeji ɗin. Gida suka nufa kai tsaye. Yana fitowa motar ko ƙarasawa sashen ummansa bai yi ba ya nufi ɓangarensa. Bilkisu da ke zaune a babban falon tana jiran isowarsa. Yana shigowa ta miƙe tsaye tana kallonsa cikin tsananin mamaki da tashin hankali. Kallo ɗaya ya yi mata ya nufi hanyar falonsa zuwa bedroom ɗinsa. Binsa ta yi a baya tana cewa, "Tafiya kai ne baka sanar mana ba? Ina ka je har da kwana haka? Tun da safe na je wancan gidan baka can kuma babu alamar a can ka kwana. Please ka ce wani abu man." Dakatawa ya yi daga zara kayan da yake yi ya juyo a hankali ya kalle ta. Cikin rashin son ɗaga hankali ya ce, "Kwantar da hankalinki please Bilkisu. Meye ne ba gani na dawo ba? Ba na jin daɗi ina buƙatar natsuwa kaina na ciwo. Idan na natsu zan sanar da ke komai, okay?" Rungume sa ta yi a hankali tana gyaɗa kai da cewa, "To please kada ka sake irin hakan, ban yi bacci ba yau. Ina ta tunanin inda kake, kuma dai za ka faɗa min ka ce." Gyaɗa mata kai ya a hankali tare da ɗan shafa fuskarta. Ya kai bakinsa ya yi kissing kumatunta. Zarewa ya nufi toilet. Yau bai yi work out ba saboda ba gidan ya kwana ba. Don haka brush da wankan ruwan zafi ya fito ya shirya cikin fararen kaya ya kwanta. Saboda yana buƙatar baccin da zai warware kansa. Bayan ya kwanta ficewa Bilkisu ta yi ta nufi kicin ta ba masu aiki umarnin kalar abincin da za su dafa. Ta wuce gurin ummansa ta kai mata labarin baya jin daɗi ne ya kwanta shi yasa bai shigo gaida ta ba. Amal kasa haƙura ta yi ta tsare mominsa da tambayar waye wannan ɗin. Yanke zancen ta yi da cewar wani ɗanta ne da take ƙauna tun lokacin tana reno. Ana biyan ta da abinci kafin ta samu aikin yi. Abin mamaki Amal kuwa sai ga shi da daddare ya sake zuwa gidan nasu. Dinner ta musamman aka yi a gidan domin sa wanda ya sa mamakin Amal ƙaruwa a kansa. Sanye da fararen kaya ya zo wanda suka maida sa kamar sabon matashin saurayi. Fari ne sosai, shi ya sa duk kayansa kusan kaloli masu duhu ne. Haka yake saka abinsa. Tun da ya shigo falon ƙamshinsa ya doke duka ƙamshin turarukansu. Kwarjininsa ya sa shi kansa Uncle Lulu ba sa girma yake yi. Saboda daman manya ne abokansa, kamar yadda aka ce yaro da kuɗi abokin manya. Uncle Lulu ya fi su sanin waye Aƙil Asad ɗin. Shi da yake shiga manyan sosai ya san yadda suke da Aƙil Asad. Tunda kuɗi sun gama shi ya masa girma da matsayi. Sai da kowa ya zauna cin abincin Amal ta sauko sanye da doguwar riga mara hannu, kamar yadda ta saba saka abinta. Ƙamshinsa ne ya sa ta kasa basarwa ta ɗago ta kalli gurin da yake zaune. Ya gama gauraya musu ko'ina da ƙamshinsa. Isowarta ba ta saka ya juyo ya kalli gefenta ba, saboda haka Allah ya yi sa. Ita ma ba ta damu da sake sanin me ya sa ya sake zuwa gidan ba. Ta zauna suka fara cin abincin. Uncle Lulu ne kawai ke magana sai Momin wacce take kallon yadda yake cin abincin cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sama-sama Amal ta ci abincin ta miƙe ta bar gurin, saboda ba za ta iya ɓata lokacinta gurin ganin yadda Uncle Lulu da Momin ke yi wa baƙon ba. Tana tashi Anty Farida ma ta gama ta tashi.
Shi ma goge bakinsa ya da tishu ya tashi. Yau magana ya yi sosai da Mamin a kan duka abin da ya sani game da barinta gida. Ya nuna mata yana son ta dawo gare sa kamar baya. Kai tsaye ta dakatar da shi da wannan zancen kafin ta ɗora masa sharaɗin duk ranar da ya mata maganar mahaifiyarsa ko komawarta rayuwarsu, daga ranar za ta sake yanke alaƙarta da shi har abada. Ganin irin ɓacin rai da yake cikin maganar ta ya sa shi barin zancen a lokacin. Amma kuma alƙawarin da ya ɗauka yana nan, sai ya dawo da ita rayuwarsa ita da Maryama. Tun daga lokacin ya maida gidan Idon Naira gurin zuwansa ba tare da la'akari da sunansa da zai ɓaci da mutuncinsa da girmansa ba. A duk zuwansa gidan, sai ya roƙi maminsa Maryama, amma har lokacin ta ƙi sanar masa inda take. Bai taɓa kawo tunanin Amal ba, ya yarda da Maryama ita ce 'yarta ɗaya da ba ta nan. Amal gabaki ɗaya babu ruwanta da duka zuwan da yake gidan, saboda lura da muskilin mutum ne na ƙarshe. Ta kasa gane alaƙarsa da zuwa gidan koyaushe. Amma dai ko ma mene ne, kamar yadda ta lura da halayyarsa, ko kallo biyu ba ya mata, duk kyau da ɗaukar hankalinta da ake faɗa. Shi ne mutum na farko da yake hulɗa da gidan Idon Naira, amma bai taɓa yi mata kallon burgewa ko bayyana sha'awar aurenta ba. Tattara zancensa ta yi ta watsar ta ci gaba da sabgoginta. Tun Ummansa da Bilkisu na tunanin ayyukansa da mitin ɗinsa ke hana su zaman gida sosai, har hankalinsu ya fara tashi, musamman Umman da ba ta son wannan shirin nasa, tsoro yake ba ta. Bayyanar Zainab shi ne mafi mummunan ƙaddarar da za ta dawo mata. Don haka ko ma mene ne ita dai kada ya zama ya dawo da bincikensa na neman Zainab da 'yarta. Bilkisu kuwa tashin hankalinta da firgicinta kada Allah ya sa ko ma ina yake zuwa yana da alaƙa da mata, ko da matan aure ne, ko da ma tsofi ne. Yawan zuwansa ya ankarar da duniya halin da yake ciki. Ta ɓangaren ɗaya SSG ya dawo daga tafiyar da ya yi, kai tsaye ya tada maganar aurensa. Kai tsaye Amal ta ba da tabbacin wallahi ba za ta aure sa ba. Tashin hankali da firgici Hayatu ɗin ya shiga, don haka a daren ranar ya shirya ya isa Idon Neras. Isarsa ta yi daidai da fitowar lafiyayyiyar motar Aƙil Asad daga babban gate ɗin gidan. Ya hau titi da ya wuce ba tare da ya lura da isowar Hayatu ɗin ba. Mamaki ne ya kusan kashe SSG, ganin fitowar Aƙil Asad a gidan. Juya kan motarsa ya yi saboda ba zai iya shiga ba, yana buƙatar tabbaci tukunna. Washegari PA ɗinsa ya sa ya je don tabbatar masa da Aƙil Asad na zuwa gidan. PA ɗinsa kuwa har ƙarfe 10n dare yana anguwar, sai da ya ga fitowar Aƙil Asad ɗin ya tabbatar shi ne kafin ya bar anguwar. Washegari ƙarfe 10 ya isa ofis ɗinsa, hankali kwance. Sai ga Al'amin ya shigo ofis ɗinsa zuciyarsa na wata irin rawa da tashin hankali da mamaki. Tsadaddiyar kaya ne a jikinsa, ko'ina ofis ɗin ƙamshi yake yi. Ɗagowa ya yi ya kalli Al'amin da ya tsaya gabansa cikin jikinsa a mace da jaridar da ya shigo masa da ita. iPad ɗin da ke hannunsa ya ajiye gefensa a hankali tare da miƙa hannu ya karɓi jaridar. Buɗewa ya kai tsaye sai kawai ya ci karo da hotonsa a front page na jaridar tare da sunan maminsa da complete name ɗin Amal Sanda Idon Naira. Tsayar da idonsa ya a kan sunan yana maimaitawa cikin kansa. Amal Sanda Idon Naira kuma. Amal Sanda. Bayan Maryama babu wata 'ya tsakanin Baba Malam Sanda ɗinsa da maminsa. Ko da aka ce yayan maminsa biyu, ya san dai dole ɗaya ce Maryamansu, kuma ita kaɗai ce za ta yi amfani da Sanda. Amal ce Maryama kenan ko me? Ajiye jaridar ya yi tare da miƙewa tsaye ya ɗago hannunsa ya kalli agogon hannunsa. Ya ga lokaci na isowar baƙin da za su gansa ya yi, don haka dole ya haƙura, amma kuma yana da buƙatar isa Idon Neras. Amal kuwa tana fitowa daga makaranta ta ci karo da jaridar, wadda ta saka ranta mummunan ɓaci, saboda bata ma san ina zancen ya dosa ba. Ta ɓangare ɗaya kuma kamar ana nuni da tsaftataccen Aƙil Asad ya zo gurin waɗanda tsarkinsu ya ƙazanta. Waye shi da zai shigo rayuwarsu yana neman lalata musu suna cikin sanyi? Me Momi take tunani da za ta bari a ci gaba da cin mutuncin Idon Neras a kan Aƙil Asad, wadda rana tsaka ya shigo rayuwarsu? Kiran Hayatu ne ya sake shigowa wayarta. Ta jefar da wayar gefenta tana sakin ƙaramin tsaki, saboda Hayatu ɗin yana ƙara mata ciwon kai da kiran wayarsa da yake ta yi mata tun safe. Buɗe idanuwanta ta yi a kan hotunansu da ke kan jaridar. Ranta na ƙara soyuwa da kalmar da 'yan jaridar suka yi amfani da ita, wai uwar ko 'yar. Jan motar ta kai tsaye ta nufi ofis ɗin mominta.
Don gwara ta yanke alaƙarta da Aƙil Asad da wuri, ba ta son alaƙarsu kawai. Tun da safiyar ranar shi kuma Hayatu gidansu aka tashi da fitina mai ƙarfi tsakaninsa da Nafi, wadda ita ce kaɗai ta san da ya saka a bibiyi Aƙil Asad a kan tabbatar da shi ne yake zuwa idon Naira. Ta ji sa a lokacin da yake maganarsa da kuma lokacin da aka tabbatar masa da Aƙil Asad ɗin ne. Ba tare da tunanin aminiyarta ba ko kuma mutuncin Aƙil Asad da kusancinsu, ta fidda labarin, wanda daman neman tabbacin jita-jitar midiya ke yi, don haka tun a daren ta fitar da labarin, tunanin nata mijin ya fita tarkonsu. Yana cin karo da jaridar ya san Nafin ce, don haka ya tunkare ta kai tsaye ta tabbatar masa da ita ce. Faɗa da tashin hankali suka yi sosai wanda ya sa ya ce ta bar gidansa ta koma gidansu, sai ta yi hankali kuma kada ta yarda ta faɗa wa kowa ita ce ta fidda zancen. Kukan tashin hankali da dana sani ta rinƙa yi. Ga shi ita kanta tana tsoron Bilkisu ta ga labarin, bare har ta san ita ce ta fidda zancen. Sanin wace ce Bilkisu da tsananin zafin kishinta ya sa ta shiga sabon tashin hankali. Ƙarshe ta dole sai da ta kira Bilkisu ɗin tana kuka, ta sanar mata Hayatu ya kore ta a kan idon Naira. Ba shiri Bilkisu ɗin ta iso gidan tana yi wa idon Naira addu'ar ɗibar albarka, da fatan su haɗu da nasu masifar da ta fi wanda suka saka aminiyarta. Ko da ta isa haka suka zauna suna jajanta lamarin. Bilkisu cike da tausayin aminiyarta ta baro, bayan ta rarrashi Amra da take ta kukan rabuwa da mahaifiyarta. A hanyarta ta komawa gida traffic light ya tsaida su, cikin lafiyayyiyar motarta da ake tuƙa ta. A cikin ɗan ƙaramin cunkoson da suke ta fara ƙosawa da jiran. Ta ɗan ɗago kanta tana kallon wajen motar. Cikin mummunan tsautsayi idanuwanta suka sauka kan hoton kyakkyawan mijinta a shafin farko na jaridar, da wani mai siyar da jaridu yake ta ɗagawa don a siya. Ajiyar zuciya mai sanyi ta sauke tana jin son Aƙil Asad ɗinta mai tsananin girma na sake mamaye ta, musamman tunaninta na kodayaushe a kan nata ɗin ne ita kaɗai. Take tausayin Nafi da aurenta ya bi duk ya wargaje saboda masifa ya dawo ranta. Murmushin farin ciki ta sake tana sake kallon fuskarsa a jaridar, tare da saka hannu a handbag ɗinta, tana lalubo wayarta don kiransa ta ji muryarsa. Dakatawa ta yi daga ɗauko wayar cikin jakarta, tana ɗan tsayar da idanuwanta a kan jaridar. Lokacin da mai jaridun ya matso har gaban gilashin motarsu, yana sake tallata sana'ar tasa. Ras ta buɗe ido da kyau ta karanta bayanin da ke rubuce ɓaro-ɓaro game da mijin nata da hotonsa yake a kai. Duk tsananin ilimin addinin da take da shi kuma a matsayinta na matar wadda yake da sani a addini sosai, ba ta iya kamo salati ba a bakinta, saboda mummunan faɗuwa da rawar da ƙirjinta ya yi. Cikin tashin hankali da tsoro hannuwanta na rawa ta ce, "Wayyo Allahna, na shiga uku, meye wannan nake gani?" Murya na 'yar rawa ta kalli direbanta tana cewa, "Habibu, karanta min abin da yake jikin jaridar nan don Allah. Ka ga na kasa gane me na karanta." Mai jarida kuwa yana ganin hankalinta sosai a kan jaridar sai ya sake matsowa sosai, yana sake nuno mata jaridar yana cewa, "Jaridar yau ce Hajiya." A hankali Habibu ya buɗe idanuwansa a kan jaridar ya karanta abin da yake rubuce a gurin hoton maigidansu. Dr. Sheikh Muhammad Aƙil Asad tare da Madam Idon Naira. Sake karantawa ya yi da kyau ya tabbatar da dai maigidansu ake nufi wato Dr. Aƙil Sheikh. To me ya haɗa sunan Dr. Sheikh da wannan hamshakiyar matar da ta ba wa karuwai cikakken 'yanci da gata? Me ake nufi da uwa ko 'ya? Cikin 'yar shaƙewar murya Bilkisu ta ce, "Habibu, fassara min da kyau na gane mana, ka karanta ka yi min shiru, ka bar ni ina jiran bayani." Shiru ya yi yana ɗan kaucewa kallon jaridar a natse ya ce, "Hajiya, shirme ne da neman lalata suna irin na 'yan jarida fa, amma ba komai ban." A rikice ta zaro kuɗin da bata ma san nawa ba ne daga jakarta. Ta sauke gilas ɗin motarta ta miƙa wa mai jaridar ta karɓa da ƙarfi tana sake ware idonta sosai a kai. Tana sake karantawa. Inna lillahi. Kenan dai abin da ta karanta ɗin ne da farko ba kuren karatun ba ne? Inna lillahi, na shiga uku na lalace. Ko dai sunan SSG za su saka suka saka na Sheikh. Saboda a iya saninta babbar masifar da ta tarwatsa farin ciki da gidan SSG a yanzu ba kowa ba ce face idon Naira.
Sai dai bata sani ba 'yar ce ko uwar ake magana yanzu akan Aƙil Asad ɗinta. Mai zai haɗa mijinta mai tsananin ƙyanƙyamin sunan zina ma bare karuwan da ke aikata zinar, har a haɗa sunansu a jarida? Zuciyarta ta ji tana doka wani irin tsalle da rawar firgici. Na shiga uku, ba na gane komai wallahi. Idon Naira kuma, Dr. Sheikh ɗina kuma. Zufa ne yake ta karyo mata ta ko'ina cikin doguwar jallabiyar da ke jikinta. A hankali numfashinta ya fara yin sama-sama saboda tsananin firgici da abin da take ji a zuciyarta. Zuciyarta, wata irin zafaffiyar zuciya ce a kan mijinta. Tana da wani irin mugun rauni a gurin kishi, saboda abu kaɗan ne yake saka ta shiga masifaffen hali, saboda kishin mijinta, wanda ya kasance abin so ga mata da yawa. Me ake nufi? Ta je ta kaso rigimar gidan Nafi shi ne masifar za ta ɓullo a kanta? Cabɗijan! Wallahi gwara da wurwuri masifar ta koma inda ta fito, wato gurin Hayatu ɗin amma ba a kan Aƙil Asad ɗinta ba. Kishinta rinjayar iliminta yake yi sosai, a duk lokacin da ta hararo mace a rayuwar mijinta. Shi ya sa take wahala sosai da zuciyarta game da mijin nata. Wani gumi take sake fesowa tana jin zuciyarta na tsalle. Ganin mayuwacin halin da ta shiga ya sa Habibu ƙara wa motarsu gudu. Suka iso gida a rikice, saboda ganin kamar za ta shiɗe ba ta hayyacinta. Yana fakin ko jakarta a juye ta ɗauko ta. Tana tafe 'yan wasu abubuwan ciki suna zubewa ba tare da ta ankara ba. Kai tsaye hanyar sashin Umma ta nufa idanuwanta ko gani ba sa yi sosai, saboda rikici. Da ƙyar da wahala ta iya ɗan saita kanta kaɗan, saboda sanin doka da halin Ummar na rashin son rawar jiki da tashin hankali da rashin natsuwa. A falo.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, A wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.